Domin ai Boko Haram, ɗauki misali, ya fara 2002 a Yobe. President ya kira ni, ya ce ga wannan matsala ya bullo kai a Yobe, me za mu yi? Ya ce, Mr. President, mu kira shugabannin sojoji na ƙasa, na jirgin sama, na ruwa da 'yan sanda. Ka ba su lokaci, ka ce ka ba su wata 1 ko wata 2, wannan tarzoman su je su kwantar da ita. In ba su kwantar da ita ba, su zo ajiye makamansu su kama hanyarsu. Ya ce haka VP? Na ce eh, haka mana. Sai ya aika aka kira wasu.
To yau talakan Najeriya cikin ukuba, halin kakanikayi sakamakon irin halin da ya samu kansa daga matsalar tsaro, tattalin arziki da halin kakanikayi da yunwa. Yau ta kai ga kana tafiya a titi mutane za su tare ka suna neman abin da za su ci. A naka mahanga, me ya kawo irin wannan yanayi da Najeriya ta samu kanta? Najeriya ta samu kanta.
Da farko, a ni nawa ra'ayi shine a gwamnati ta sakaci wajen zaman lafiya, tattalin arzikin ƙasa. Sai ka ce ma ba gwamnati ma, ko zaman lafiya ko ilmi, sai ka ce ba gwamnati. Baya ga kuma ga kuɗaɗe masu ɗimbin yawa da ke shiga a hannun gwamnati, amma sai ka tarar duk waɗannan abubuwan. Misali, zan baka misali, ba wanda ya kai ni noma a jihanmu da, amma yau noman ya gagara. Da gwamnati za ta shigo da traktoci ta ba mu bashi, mu yi amfani da su muna biyan su. Yanzu na ji ya fi shekara 10 gwamnati bata yi wannan taimako ko kuma agaji ba, kuma ba kyauta ba ne, biya muke yi. To, ni ma tun da ban iya na yi noma ba, yaya talaka wanda bai kai ni ba? Duk wani harkan rayuwa ko kuma samun arzikin ƙasa, gwamnati ta yi watsi da shi. Don haka ta ƙara talauci wa jama'a ko kuma talakawa baki ɗaya. Makarantunmu ka je ba wurin zama da sauransu, ba malamai, yara sun koma bara. Ina son baka misali. Kafin President Buhari ya rasu, Allah ya gafarta mishi, na kai mishi ziyara, na sauka Katsina. Daga airport har Daura, ba abin da nake gamuwa da su shine almajirai kashi 30, 50, 60 haka, har na je Daura, har na dawo airport a Katsina, inda nan ne kusan in ce duk manyanmu da suka kawo mana independence nan suka yi karatu, Katsina College. Sannan yau a ce a Katsina in je ba abin da zan gani sai almajirai nan 30, nan 40, nan 50, har in je Daura har in dawo. Abin ya bani takaici ƙwarai da gaske. To, haka gwamnati ta bar harkar ilimi ya lalace. Ran da gwamnati ta bar harkar ilimi ya lalace kuma, me za ka zata?
Waɗansu su ne za su zama masu bara, wanda suke da hankali kenan fa, wanda ba su da hankali sai su shiga daji, su shiga fashi, su zama 'yan ta'adda da sauransu.
Your Excellency, ka taɓa batun magana almajiran da ka gani a Katsina da ka je. Kuma wannan abu ya zama ruwan dare, domin alƙaluma na nuna cewa yanzu kusan yara miliyan 20 ne ba sa zuwa makaranta, kuma sama da kashi 80 daga yankin arewacin Najeriya yake. Ga matsalar tsaron da ya tashi garuruwa, ɗaruruwan garuruwa a jihohi, musamman yankin arewa maso yamma, banda rikicin Boko Haram da har yanzu bai kare ba, ga rikicin manoma da makiyaya duk a arewa. Wasu suna zargin cewa kamar gwamnati ba da gaske take ba wajen tunkara wannan matsala, la'akari da dogon lokacin da aka ɗauka ana fama da wannan matsala. Kai a naka fahimta, ya kake kallon wannan matsala?
Eh, a gaskiya zan ce gwamnati ba da gaske take ba. Domin ai Boko Haram, ɗauki misali, ya fara 2002 a Yobe. President ya kira ni, ya ce ga wannan matsala ya bullo kai a Yobe, me za mu yi? Ya ce, Mr. President, mu kira shugabannin sojoji na ƙasa, na jirgin sama, na ruwa da 'yan sanda. Ka ba su lokaci, ka ce ka ba su wata 1 ko wata 2, wannan tarzoman su je su kwantar da ita. In ba su kwantar da ita ba, su zo ajiye makamansu su kama hanyar su. Ya ce haka VP? Na ce eh, haka mana. Sai ya aika aka kira wasu a ofishin shi. Kira ni na zo. Sai ya ce to, na ba ku wa'adi wata 2, ku je ku kwantar da tarzoma ɗin nan. In ba ku yi ba, to ku bar aiki ku tafi. Ku samu waɗanda za su yi wannan. Wallahi bai kai wata 2 ba suka je suka kwantar da tarzoma. Shugabanci yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a harkar gudanar da gwamnati. Boko Haram ba ta sake fidda kai ba sai bayan mun bari. Sojojin Najeriya fa an san su duk duniya da kuzari. Ko yaƙin duniya na biyu ai sun yi rawan a zo a gani.
Sosai.
A ce yau ba mu da sojojin da za su kwantar da tarzoma ko na Boko Haram ko 'yan ta'adda. Ni a wurina kamar mafarki nake gani wallahi. Ba shegen da zai mini wannan aiki. Kamar mafarki nake gani. Ta yaya? Kayan faɗa ne za mu ce sun fi mu da shi? Ko me? Akwai rashin shugabanci ko kuma akwai haɗin kai da waɗansu daga waje domin a tabbatar da ba samu zaman lafiya a waɗannan wurare na jihohin arewa da sauransu ba? Ko kuma daga cikin gidan ma za a ƙirƙiro waɗannan rashin zaman lafiya domin ma a hana mutane ma ko zaɓe, a ce mun kasa yin zaɓe da sauransu. Don haka wajen shugabanci yake.